Garan bawul ɗin ya ƙunshi yadda Tinubun ya wajen da ministoci guda biyar, baya ga ƙara guda bakwai da ma canza wasu ministocin ma'aikato. Kuma dai ministocin da Tinubun ya wajen da su, wato ya kore su gaba ɗaya, sun haɗa da ministar harkokin mata Barista Ojeken Ohanenye, sai ministan yawon shaƙatawa Lola Ade John, da kuma ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman San, sai ɗaya daga cikin ministocin jihar Kano wanda yake kula da ma'aikatar gidaje, wato Abdullahi Muhammad Gwarzo, da kuma ministar matasa Dr. Jamila Bio Ibrahim. A hannu guda, ministocin da Tinubun ya ƙara sun haɗa da Dr. Tawayin Walta, sai na biyu Muhammadu Mai Gari Dingyadi, sai na uku Bianca Odinaka Odumegwu Ojukwu, na huɗu Dr. Jumoke Oduwole, na biyar Idris Muktar Maiha, sai na shida daga jihar Kano Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata, da kuma ta bakwai Suwaiba Sa'id Ahmad. Takardar da fadar shugaban ƙasar Najeriya ta fitar dangane da garan bawul ga majalisar zattaswar ƙasar ta kasance mai shafi 4, inda ta yi ƙarin haske dangane da yadda shugaba Tinubu ya yi garan bawul ga majalisar ministocin nasa. Kuma dai garan bawul ɗin ya ƙunshi yadda Tinubun ya wajen da ministoci guda biyar, baya ga ƙara guda bakwai da ma canza wasu ministocin ma'aikato. Kuma dai ministocin da Tinubun ya wajen da su, wato ya kore su gaba ɗaya, sun haɗa da ministar harkokin mata Barista Ojeken Ohanenye, sai ministan yawon shaƙatawa Lola Ade John, da kuma ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman San, sai ɗaya daga cikin ministocin jihar Kano wanda yake kula da ma'aikatar gidaje, wato Abdullahi Muhammad Gwarzo, da kuma ministar matasa Dr. Jamila Bio Ibrahim. A hannu guda, ministocin da Tinubun ya ƙara sun haɗa da Dr. Tawayin Walta, sai na biyu Muhammadu Mai Gari Dingyadi, sai na uku Bianca Odinaka Odumegwu Ojukwu, na huɗu Dr. Jumoke Oduwole, na biyar Idris Muktar Maiha, sai na shida daga jihar Kano Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata, da kuma ta bakwai Suwaiba Sa'id Ahmad. Haka kuma matsallaka gagaran bawul ɗin da yawa ministocin da ma ma'aikatan da ya tura su, wanda ya kasance kamar haka, inda za mu fara da Honorable Dr. Yusuf Tanko, wanda a da yake ƙaramin ministan ma'aikatar ilimi, a inda a yanzu aka mai da shi ma'aikatar kula da harkokin jin ƙai da ma rage raɗaɗin talauci. Sai Dr. Marofo Olatunji Alausa, wanda a da yake ƙaramin ministan lafiya, a inda yanzu kuma aka mai da shi cikakken minista a ma'aikatar ilimi. Sai Barista Bello Muhammad Goronyo, ƙaramin minista a ma'aikatar ruwa da albarkatun ƙasa, inda yanzu kuma ya kasance ƙaramin minista a ma'aikatar ayyuka. Na huɗu shine Honorable Abubakar Momo, wanda a da ya kasance ministan da ke kula da harkokin ci gaban Niger Delta, inda yanzu kuma ya kasance cikakken ministan dai a ma'aikatar da za ta kula da harkokin ci gaban shiyoyin Najeriya. Sai na biyar Uba Mai Gari Amadu, wanda a baya ya kasance ƙaramin ministan tama da ƙarafa, a inda yanzu kuma ya kasance ƙaramin minista a ma'aikatar ci gaban shiyoyin Najeriya. Ta shida ita ce Dr. Doris Uzoka-Anite, ministar da ke kula da harkokin ciniki, zuba jari da kamfanoni, a inda yanzu kuma ta zama ministar kuɗi. Na bakwai shine Sanata John Owan, ministan ci gaban wasanni, a inda yanzu kuma ya zama ministan ciniki, masana'antu da zuba jari. Sai na takwas Imam Suleiman Ibrahim, ƙaramin ministan harkokin 'yan sanda, a inda yanzu kuma ya kasance ministan harkokin mata. Na tara shine Ayodele Olawande, ƙaramin ministan ci gaban matasa, a inda yanzu kuma ya zama cikakken ministan ci gaban matasan. Na goma Dr. Salako Isaac Adekunle Adebayo, ƙaramin ministan muhalli, a inda yanzu kuma ya zama ƙaramin ministan lafiya. Bugu da ƙari, mu duba ma'aikatan da aka tura sabbin ministocin, inda su ma suka kasance kamar haka. Na farko Dr. Tawen Walda, an tura shi ma'aikatar kula da jin ƙai da mara raɗaɗin talauci. Sai na biyu Muhammad Mai Gari Dingyadi, wanda ya zama ministan ƙwadago. Bianca Odinaka Odumegwu Ojukwu da kuma ta kasance ministar harkokin waje. Sai na huɗu Dr. Jumoke Oduwole, ministan ciniki da zuba jari har ma da kamfanoni. Sai na biyar Idi Muktar Maiha, ministan kula da harkar kiwo.
Sai na shida, wato Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata daga jihar Kano, ƙaramin ministan gidaje da ma inganta karkara. Sai ta ƙarshe Suwaiba Sa'id Ahmad, wadda ta kasance ƙaramar ministar ilimi. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.